Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Alherin Allah ya kai wa Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Kamar yadda na ga labarin, an ce ba da jimawa ba Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi dirar mikiya daga jirgin sama a birnin tarayya Abuja domin ganawa da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai gaskiya akan kisan gillar da arna suka yi wa 'yan uwa musulmi a Jos. Tsakani da Allah, wannan mataki da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya ɗauka ya burge ni matuƙa. Hakan zai sa gwamnati ta ɗauki abin da muhimmanci. Haka ya kamata shugabannin musulmi su zama. Shugabannin addinin Musulunci a Najeriya suna da tasirin da za su iya dakatar da komi a ƙasar nan har sai an bi kadin jinin 'yan uwanmu musulmai da aka zubar a Jos. Tsoro ba na musulmi ba ne. Allah ka ƙara wa Shehu Ɗahiru Usman Bauchi lafiya da imani. Allah ka sa wannan ya zama sanadin kawo ƙarshen kisan gillar da arna suke yi wa musulmai a Jos. Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Tsare masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi, muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu.
Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari?
Na farko dai, waɗanda aka kashe a biya diyyansu, diyan iyalansu, a biya iyalansu diyyansu. Na biyu kuma, waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin ladama, har mun faɗa a cikin zafin zafin jawabai irin wannan. Kaga mutane, ga abin da suka yi mutanen mu ko? A gaya wa dukkan kiristoci abin da ‘yan uwansu kiristoci suka yi wa ‘yan uwanmu. Kuma a gaya wa gwamnati, a gaya wa gwamnati in ba za su yi riƙe ƙasa ba, su bayar da ita wa wanda za su yi. Amma na zaune a kashe mutane ba komai. Ba za su ce komai ba, za a yi komai ba. An kashe mutane shi kamar an sha ruwa. To nan gaba. Suna dawa ba su da makami dama. Mu mutanen mu dama police suna kiransu no, no, No trouble su ake kiransu.
no trouble.
Police suna kiran mutanen mu no trouble, ba su da trouble. Ba sa tada hankali wa 'yan ƙasa, ba sa tada hankali wa gwamnati, ba sa tada hankali wa kowa. Za ku sake dabara ne ko haka za ku bar mu? Ba za mu yadda ba. Ba za mu sake yadda ba. Na ce dai kowa kar ya ɗauki doka a hannu, kowa kar ya ɗauki doka a hannu. A zauna sai an gama shiri da gwamnati. To, To, ranka ya daɗe gwamna. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Salamu alaikum.